Allah ya yi masa. Kuma shugaba ya gaya mana irin abun da Allah ya yi wa manzan Allah ba tare da ya nema ba, kishiyoyi na Ibrahim. Sannan Allah Maulana Shugaba ya gaya mana irin ababuwan da Allah ya yi wa Annabi Musa tare da nema. Sannan ya gaya mana abubuwan da ya yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama tare da bai nema ba a jawabi ɗaya. To yanzu shehu zai mana a jawabu sani, jawabi na biyu. Maulana Shehu Ibrahim zai faɗa mana cewa Faɗin Allah madaukakin sarki cewa wa rafa'na laka zikraka ya Rasulullahi.
قوله تعالى. ورفعنا
Maulana Shehu Ibrahim ya ce Allah ya gaya wa manzon Allah cewa ya Rasulullahi, mun ɗaukaka ambatanka. Yau hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam wajen 1447 ko? Ka ga in ka cire shekara 10 a cikin kawai aka cire, to wajen 1437 hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ci a Gombe yake ko ka ci a Herwagana yake, kullum ambatan manzan Allah sama yake, kullum ambatan annabi sama yake, kullum Allah daga martaban annabi yake, kullum Allah ƙara daga sunan manzan Allah yake. Daga yau kuma har ranar kiyama sunan manzan Allah babu ran da zai ce an shuɗe wani zamani wai an manta manzan Allah, ba za a taɓa ba. Duk zamani Allah yana yi ma zamanin ma ado da sunan manzan Allah ne. Yawwa, manzan Allah ai shine adon hadarar Ubangiji gabaki ɗaya. Bihi zinatul hadarati wa irwa azma, da shi Allah ya ƙawata hadarar sama, to ballantana duniya. To Allah ya yi wa manzo Allah alƙawarin cewa zai ɗaukaka ambatansa, kamar yadda an san Annabi Ibrahim ya roƙa wa alli lisan sidiki fil akhirin, ka sanya ambatona har ƙarshe, ina roƙonka Allah. Shi kuma manzo Allah bai nema ba. Allah ya ce ya Rasulullahi wa rafa'ana laka zikraka, mu muka ɗaukaka ambatanka. Duk inda ka ji sunaye mai dalar karatu sai da kawo sunan manzon Allah ƙwaya 201: Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Hamidu, Sayyidina Mahmudu, Sayyidina Ahidun, Sayyidina Wahidu, Sayyidina Mahi, Sayyidina Hashiru, Sayyidina Aqibu, Sayyidina Daha, Sayyidina Yasin, Sayyidina Aqibu, Sayyidina haka sai da ya kawo sunayen annabi ƙwaya 201, ko ba iya sunan nakin ba kenan. To shugaba sallallahu alaihi wasallam sunansa da ambatonsa ba zai taɓa yankewa ba, wannan alƙawarin Allah ne. Na'am.
فقيل فيه.
Kuma faɗin cewa wata magana ma Allah rabbul izzati ya ce, ko kuma ma'ana shi ya ce, ko kuma faɗin Allah na cewa
قران ذكر محمد صلى الله عليه وسلم
ya haɗa ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ambatansa.
بذكره
Na'am.
في كلمة الشهادة.
Fi kalmati shahadati, Allah ya haɗa ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama da ambatansa. Da ka ce la ilaha illallah, ba abin da ake so ka ce sai sayyidina Muhammadu Rasulullahi. To wannan shi ma ɗaukaka ambatan annabi ne. Na'am.
وفي آذان.
Wa fil azani, haka nan kuma a cikin kiran sallah.
وفي التشهد.
Allah ya haɗa ambatansa da ambaton manzo Allah. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Na'am.
ولم يكن ذكر
Wa fil tashhudi, haka nan kuma a tahiya, in ka zo kana cikin sallah ne amma sai ka tsaya ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ayyuhan nabiyyu da kai gaisuwa ne yanzu ƙara in ba gane waye ayyuhan nabiyyu ba, bari a gaya maka, sai ka tabbatar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma shi ya ce walam yakun dhikru sa'ir al-anbiya'i, Allah fa bai sa ambaton sauran annabawan ba. Yanzu ba za ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Adamu rasulullah, wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim khalilullah rasulullah. Kowa duk wannan ba wani annabin da ya kai a haɗa sunansa da na Allah sai sayyidina Rasulullahi. Daga sayyidina Adamu har Annabi Isa babu annabin da za ka ɗau sunansa ka haɗa shi da Allah sai sayyidina Rasulullahi. Shi dama da Allah ba su taɓa rabuwa ba. Shi yasa Allah ya ce in kuka kira sallah ku kira sunana, ku kira sunan manzan Allah. In kuka yi tahiyya ku kira sunana, ku kira sunan manzan Allah. Duk wanda zai musulunta kuma in kuka ce masa la ilaha illallah, ku ce masa Muhammadu Rasulullah, in ya ce ba zai faɗa ba to bana buƙatar musuluncinsa. Amma in ya ce Muhammadu Rasulullah, to shikenan ana gaba ya musulunta. Muhammadu Rasulullah akwai alif lallan haƙuri a ciki, Rasulullahi shikenan ana ga inda ya ce yayi imani ashhadu annaka rasulullah, shikenan yayi ya musulunta, ya tabbatar la ilaha illallah. Dama ai duka sun san Allah, wajen dakan shine shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Da haka wanda duk ya gaskata manzan Allah, ya imani da abin da ya zo da shi, shikenan ya musulunta. Amma ko ka gaskata Allah ɗaya ne, in ba gaskata sai na Rasulullahi ba, Allah bai buƙatar gaskatawa kan nan. To don haka wannan takarimi ne Allah ya shugaba sallallahu alaihi wasallam dan ɗaukaka ambatonsa. In ka kira sunan Allah, sai ka haɗa shi da manzan Allah. Na'am.
كذلك.
Haka nan kuma.
الحجة الثالثة.
Shehu ya ce hujja ta uku cikin wannan jawabai da muke yi, cewa Allah madaukakin sarki rana da'atuhu, ya haɗa da'arsa da ta sayyidina Rasulullahi.
أنه تعالى قرن
Faƙala, Allah ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
من يطيع
Wanda duk ya bi annabi Muhammad, Allah ya bi. Wanda duk ya yi wa annabi Muhammad, Allah ya yi wa. Wanda duk ya zo wa annabi Muhammad, Allah ya je wa. Wanda duk ya yi dan annabi, ya yi dan Allah. Wanda ya bayar dan annabi, ya bayar dan Allah. Wanda kuma ya ƙi dan annabi, to bai ma Allah ba. Wanda ya ƙi dan annabi, bai yi dan Allah ba shi ma. Duk abin da kai kace kayi dan sayyidina Rasulullahi, to shine hakikan kayi dan Allah. Haka Allah ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata. Wanda duk suka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam biyayya, to haƙiƙa tabbas Allah suka yi ma biyayya, an ji Allah rabbul izzati. Na'am.
وبيعته
Allah kuma ya sanya mubaya'arsa Da ya san wa bai'atuhu bi bai'atihi, ya sanya mubaya'arsa da mubaya'a shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ببيعته.
Na'am.
وقال إن الذين
Allah madaukakin sarki yace, lallazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ya Rasulullah, wanda duk suka yi maka mubaya'a da hannunka nan, to Allah suka yi wa mubaya'a. Yadullahi a gundarin larabci malamai suka ce hannun Allah. To amma tunda Allah shi ba kasafa jiki ne, ba jiki ne irin namu da shi ba, to bayan Allah su ba sai suke cewa kudurar Allah. Amma tunda hannun manzan Allah aka daura, Allah ya ce hannunsa ne. To kaga hannun annabi hannun Allah ne. Shi yasa shine mai bada arziki yayi. Manzo Allah shine mai bada kyauta, jawadun karimun basidun kaffi mun'ima. Duk rabon kayan hadar Allah, annabi Muhammadu ne mai yi. In ya baka Allah ya saka wa samu. Allah gaba ɗaya annabi ne mai bayarwa. Ya bada Allah, ya bada kayan Allah, ya bada aljanna. In ya ga dama har wuta sai ya baka. A cikin rabonsa ne, shine bashirun naziru. To da haka duk wanda ya gaisa da annabi Muhammadu, Allah ya ce a lokacin mubaya'an nan, to yayi ne da Allah. Wanda duk suka yi maka mubaya'a Rasulullahi, ba fa kai suka yi ba, Allah rabbul izzati suka yi wa, inji Allah din rabbul izzati. Na'am.
وعزته بعزته.
Allah ya haɗa izzarsa kuma da izzar manzon Allah.
فقال
Allah ya ce, walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Izza na ga Allah, ga sayyidina Rasulullahi.
صلى الله
Ma'ana girma ta annabi ne, isa da kasaita ta manzon Allah ne. Sulemanu yana da izza, yana da girma in ba a haɗa shi da, amma shi ba zai haɗu da Allah ba. In aka bijiro da manzon Allah shikenan. Kullu kabirin indahu lasagir. Duk mai girma annabi ne bai bayyana ba. Daga manzon Allah ya bayyana shikenan, ba wata girma kuma sai ta manzon Allah. To dan haka izzar Allah tana haɗe da izzar manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi. Izza ta wace kuma ta manzon Allah ne. Na'am.
ورداه برداه.
Allah ya sanya yaddarsa kuma da yaddar manzon Allah.
فقال wallahu
Faɗin Allah cewa, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Allah da annabi shi ya cancanta, shi ya fi cancanta, haqqu an yardu, in ji Allah. Wannan ba Allah da manzan Allah shi ya fi cancanta ku yarda da shi, ba ku yarda da su ba. Ba Allah da annabi shi ya fi cancanta ku yarda da su ba, in ji Allah. Da ya ce a haƙu ma ay a haƙu an yarduhu ma, haka malama suke faɗa. Amma cewa a haƙu an yarduhu, kaga Allah da annabi wajen kira abu biyu ne, amma a ma'ana abu ɗaya ne. Ba za ka iya shiga tsakanin Allah da annabi ba, ba za ka iya raba tsakanin Allah da annabi ba, za ka iya gane meye tsakanin Allah da annabi ba, saboda duk abun Allah sai mai wa manzan Allah. Ya ce mu baya a gare shi, da aka yi wa manzan Allah shi aka yi wa. Yaddar manzan Allah yaddarsa ce. Duk abun da ke na Allah ne sai ce na manzan Allah ne. So don haka wannan babban annabi ba abin da ke gare mu sai soyayya da sallama gare shi. Na'am.
وإجابته بإجابته.
Allah ya sanya kuma kirarsa, amsawarsa da amsawar manzan Allah.
قال يا أيها الذين
Ya faɗi cewa, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi. Allah rabbul izzati ya ce, ya ku wanda kuka imani, ku amsa kiran Allah da annabi in suka kira ku. In Allah da annabi suka kira ku, ku amsa. Wata rana an ce ɗaya daga cikin sahabbai yana sallah, sai manzan Allah ya kira shi, sai ya ce bai zo ba. Sai ya zo, Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, afuwa ya Rasulullah, ai sallah nake. Ya ce baka ji mai Allah ya ce ba? Ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi. Kiran Annabi Muhammad ai yana gaba da sallah. Manzo Allah in ya kira ka kana sallah, to ka zo ka amsa, ka je ya aike ka, ka je aikan ka dawo daidai inda ka fito daga sallar ka zo ka jona, ba kabli ba da sallar ka ta ƙara inganci. Likitan sallar ce gaba ɗaya ai, ashi yana gaba da sallah. Yawwa, to don haka amsawa annabi amsawa Allah ne. Shi yasa yanzu duk wanda za su yi ƙoƙarin cewa yi wa Allah daban, yi wa manzan Allah daban, ba su fahimci Allah ba ne, ba su san manzan Allah ba ne. Shi Allah ai bai ma san wani a cikin ku ba, Allah manzan Allah ya sani. Da Annabi Muhammadu Allah yake mu'amala akan annabawa ma. Annabawa ma fa Allah da zai ba su aiki, kowa sai da ya masa alƙawari tukunna, ya ce duka zan aike ku, ku je ku, zan ba ku manzanci, amma in kuna cikin aiken ku shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ka yadda zaka haƙura da annabtarka? Yace ba ma tukunna haƙura da annabta ba, ka yadda in ka haƙuran zaka koma bayansa, in ka koma bayansa zaka taimake shi wajen isar da saƙona? Yace to mala'iku ku shaida, fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin, man tawalla ba'da zalika wa ulaika humul fasiqun. Wanda duk ya juya akan sallama manzan Allah ma, Allah ya ce wa annaba ma fa ulaika humul fasiqun, to ballantana ga magarin mutane. So dan haka yanzu a zamanin nan kayi abu dan annabi shine kayi dan Allah, ka zo wa annabi shine ka je wa Allah, ka ba wa annabi kanka shine ka ba wa Allah kanka. Wasu sahabbai, Imam Bukhari ya kawo cikin hadisinsa cewa sun zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam wasu mutane, ɗayan da ya zo sai ya zauna a wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam ta baya, ya gudu yana jin kunyan annabi. Ɗayan da ya zo, ɗayan kuma sai ya juya baya ya yi tafiyarsa. Ɗayan kuma da ya zo sai ya zauna ya fuskanci manzan Allah. Allah rabbul izzati ya gaya wa sayyidina Rasulullah ya ce wanda ya tafi da barin kan nan ya tafi da barin Allah, Allah ya tafi da barin shi ma. Ma'ana da ya barka ya bar Allah, kuma Allah ya bar shi ma. Wanda ya fuskance ka kuma ya fuskanto Allah, ya tarayo zuwa ga Allah, shi ma Allah ya taro zuwa gare shi. Wanda kuma ya ji kunyan kan nan ya ji kunyan Allah, shi ma Allah ya ji kunyansa ya Rasulullah. Haka Allah yake gaya manzon Allah ba. Duk abin da kake ga zaka iya yi wa Allah, yi wa annabi ake yi. To wasan Allah, a ina Allah yake? Ina aka je ka gan shi? A gunwa aka ji Allah? Manzon Allah shi ya faɗi Allah, shi kuma ya san Allah. Duk malama da suke tafa faɗa fa maganganun manzon Allah suke faɗa, ba maganganun Allah ba. In ka ce za ka faɗi Ƙur'ani, maganan Allah ce, amma manzon Allah ne ya faɗa, a gunsa aka ji. In hadisi za ka karanta, maganan manzon Allah ne. Ijma'in malaman nan duka maganganun Allah da na annabi ake tattarawa, sai a yi ijma'i, sai a ce to an fahimci kaza a fitar. To duka maganganun wane ne? Ba ya tabbata cewa ma shi sai da Jibrilu da yake kawo wahayin ba, wata ran shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sa, a ina kake samun wahayin ne Jibrilu? Ya ce a sama ne, Baitul Ma'mur, a nan nake zama, sai in ji an faɗa min, sai in zo faɗa ba. Ka taɓa ganin mai faɗa? Ya ce ban taɓa ganin shi. Ya ce to nai maka izini, in ka je ka buɗe ka ga waye a ciki. Ai shi dai a Zara'ilu, Jibrilu ya san waye manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Shi ya san annabi, iya abin da zai sani, saboda me? Ya yi tafiya da annabi, ya ga muƙaminsa, ya ga muƙamin annabi gaba da muƙami ma yake, ba wai muƙaminsa ba. Ya je magaryan tikewa, ya ce wa ma minna illa lahu maqamin ma'lum. Su suna da wajen tikewa, amma shi ko manzo Allah sai da ya gaba da muƙami, sai da ya je gaban gaba, sai da ya je har gaban Allah. To don haka shi ya san waye annabi. Da ya buɗe sai ya ga sayyidina Rasulullahi ne masa murmushi. Da ya dawo ya ce Jibril ya ce minka ilaika ne ya Rasulullahi. Malluman suna yan faɗa wannan maganganun. Da haka shugaba sallallahu alaihi wasallam duk abun Allah nasa ne, in kai wa annabi kai wa Allah. Na'am.
Al-hujjatu rabi'atu.
Hujja ta huɗu.
Anna Allah ta'ala.
Cewa Ubangiji madaukakin sarki amara Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya umarci shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Amara Bi an yata'adda bi kulli
Shugaba ya ce ya sa wa kafiran Makka, ana yi musu tahaddi, su zo da wata shuga, da wata sura, tunda sun ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, kasan ba abin da kafirai ba su ga annabi ba. Sun ce waƙe ne abin nasa, sun ce bokanci ne, sun ce Ba abin da ba su faɗa ba. To Allah ya ce tunda sun ce waƙa ne ko Ƙur'anin waƙa ne, to su yi waƙan irin naka. Kuma a cikin tahaddin da nake musu, su zo da waƙan yanda kai ƙur'anin ka yake sura sura. Kai Allah ya yi maka izini ka yanka ƙur'ani yanda kake so, ka ce wannan sura ce, ka ce wannan sura kaza ce, ka ce wannan sura kaza ce, maganan Allah. To su kuma a cikin surorin su zo da sura mai ko aya uku ne, ko da ina ɗaya na kalkausar ce. Na'am.
فقال.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
فأتوا بسورة من مثل.
Ma'ana Allah rabbul izzati ya ce fa'atu bi suratin min misli, ku zo da wata sura kwatankwacin surorin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ko ba an ce wancan wane ne sunan shi daga cikin kufaru ya ce zai zo da zai kwaikwayi alamtar kai ba, ko an saukar da alamtar kai ba ala rabbuka bi asabil, ya zo ya fara ko alfilu malfilu wa ma adraka mal. Tun daga nan ma zai suke maluma suna ta kawo wani a cikin abubuwan da aka kawo daga cikin abubuwan da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su, wanda kafirai za su zo ga manzo Allah ya zo da gaskiya. Wani irin abu ne, wato malam an ce ma mutum kafiri ne kawai an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai fa sun tabbatar abuntacce ne, sun tabbatar baya ƙarya, sun tabbatar baya cin amana, sun tabbatar baya faɗan son zuciyarsa, sun tabbatar nagartaccen mutum ne. Kayan su ma shi suke ba wa ajiya ya ajiye musu, amma kuma ya zo da abin suka ce ba haka ba saboda kafirci. To da haka Allah ya ce to ga tahaddi, ku zo da sura ko kwatankwacin abin da ya zo da shi ne. Na'am.
وأكثر السور سورة الكوثر.
Mafi sauƙin sura daga cikin surori, ku zo da ko kwatankwacin suratul kausar ne, inna ɗaya kal kausar. Wa hiya salasatu ayatin, ita ce mai ayoyi ƙwara uku. Na'am.
وكأن الله تحدهم بكل ثلاثة آية.
Kaman Ubangiji rabbul izzati yana musu tahaddi ne cewa su zo a dukkan ayoyin da muka zo da su na Qur'ani, duk surorin da muka zo da su, to su zo da aya uku kawai. In an zo da wani sura yanzu, kaman aka ce ga suratul nasi ko kula a'udhu birabbin nasi, kula a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, daga nan har alif lam mim, duk surorin da suke cikin Qur'ani sura 114 nan, to su zo da kowace kwatankwacin ta, su zo da aya uku kawai, shikenan su an yadda musu. To kuma ba su iya zuwa da shi ba. Na'am.
ولما كان كل قرآن 6000.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji rabbi ya ce to ya bashi cewa yayin da ya kasance dukkan wani aya daga cikin Qur'ani, na'am, sittata alafi ayatin, yana da ayoyi 6,000 ne. Na'am.
وكذا آية اللزام.
Wakaza ayatin, sannan kuma haka nan ayoyi. To tunda haka ne, lazima ya wajaba ko kuma ya lazimta.
أن لا يكون أن لا يكون معجز القرآن.
Mu je mana. Allah ya kuna mu'jizal Qur'ani, ya tunda yanzu Qur'ani kowace aya ko tana da mu'jiza ko kuma tana da falala 6,000, to ya wajaba cewa mu'jizan Qur'ani ya zama Ya zama mu'jiza ce ƙwaya ɗaya.
معجزا واحدا.
Eh, shi yasa Qur'ani ya zama gagarba ɗau, shi yasa ya zama Qur'ani ya buwaye kowa. Duk yadda kake Qur'ani ya buwaye ka. Eh, saboda ai shine nubuwan gaba ɗaya. An tambaye sai da Aisha menene annabi, tace kana kulluhu Qur'an. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance alqur'ani. To shi yasa babu wani malamin da ya isa ce ya iyakance Qur'ani, ya san ciki da waje, gaba da bayansa, duk abin da aka faɗa Qur'ani ya san haƙiƙar abin da Allah yake nufi da wannan. A'a, sai da abin da maluma suka yi ijma'i kawai aka taro aka ce wannan ne ma'anan kawai. Na'am.
بل يكون 2000 معجزة.
Bari ma zai kasance mu'ujiza ne, kowace aya tana da mu'ujiza ƙwaya 2000. Na'am.
وأزاد وإذا ثبت هذا.
Wazada da ƙari kuma, wa iza sabata haza, idan kuma haka ya kasance, na'am.
فنقول.
Shehu ya ce muna cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ya ambaci girmama Annabi Musa a ayoyi 9.
إن الله سبحانه ذكر ذكر تشريف موسى في تسع آيات.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya bashi duka Qur'ani ne, duk ayoyin Qur'anin duka ayoyi ne da suke nuna martaban manzon Allah. Kowace aya tana nuna martaban manzon Allah. Shi kuma Annabi Musa Allah ya bashi tashrifi a cikin ayoyi ƙwaya 9. In an ce aya, ba wai ana nufin wannan ayoyi da malaman Qur'ani suke rubuta wani, a'a, wata in an ce aya kaman darasi ake nufi kenan, ko kaman wani abu da aka gani na ajaibu. To kaga mutanen Annabi Musa Sun ga abubuwa ko Allah ya jarrabe su da jini, sun wayi gari an jarrabe su da fari, an jarrabe su da kwaɗi. Idan to an musu abubuwan jarabawa ayoyi tara, to shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an musu ayoyin da ba za su irgu ba a cikin al'ummarsa baki ɗaya. Na'am.
بينة فالآن يحصل التشريف لمحمد صلى الله عليه
In an ba wa shugaba, an ba wa Sayyidina Musa ayoyi tara to mabayyana, to ya kake ganin abin da za a bayar na tashrifin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallama? Na'am.
فالآن يحصل التشريف لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Na'am, bi hadhihi ayat qasirat.
بهذه القصيرة.
Wala mu shobran ya ce tunda haka ne to ya wajaba ko kuma Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayoyi masu yawa mabayyana, tunda Annabi Musa an kidaye ƙwaya tara aka bashi, shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi ayoyi masu yawa mabayyana. Duk Qur'anin gabaki ɗaya mu'jizan manzon Allah ne, kuma kowace aya tana wani nuni da wani girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama kamar yadda aka sani, Qur'anin nan na annabi ne. Allah yana faɗin wa kullun naqussu alayka minan ba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka ya rasulullah. Ko muna baka labari, duk labarin annabawan da ka jin nan ba annabi Muhammad ake bawa dan a ƙarfafa zuciyarsa ko. Allah ya kara masa tsira da aminci. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim.